To fa, ikon Allah, tubarakallah, masha Allah, kamar yadda mutane suke faɗa. Shin kun taɓa tunanin cewa Ali Nuhu zai iya furtawa wata jaruma kalmar soyayya? Shin kun taɓa tunanin cewa Ali Nuhu zai iya furtawa wata jaruma cewa yana son ta? Shin kun taɓa tunanin cewa Ali Nuhu zai iya yi wa matarsa kishiya? So a yanzu maganganu sun fito, musamman ma akan abubuwan da ake ɓoyewa, abubuwan da aka ɗauki lokaci ana ɓoyewa dangane ga babban jarumi, wato Ali Nuhu, wanda ake wa laƙabi da sarkin Kannywood. Inda in ba ku manta ba, a kwanakin baya ya fito social media ya yi alƙawarin cewa ba zai taɓa yi wa matarsa kishiya ba, kuma ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Shin kun san da wannan? Sannan a wannan lokacin, in ba ku manta ba, aka dinga yi wa wato jarumi Adam A. Zango shaɓu ne, ko mu ce musgune, ko a ce aka dinga yi mishi wasu wulaƙantaccika, inda aka dinga wasu suka dinga zagin shi, wasu suka dinga cin mutuncinsa, wasu suka dinga yi mishi habaici, wasu suka dinga gaggaya mishi maganganu, wasu ma suka dinga yin inkiya domin a gane shi, wasu kuma suka dinga kama sunan shi ma ɓaro-ɓaro, ba kunya ba tsoron Allah, ba don komai ba sai don cewa wai jarumi Adam A. Zango yana da yawan auri sake, yana kaza, zai auri wannan ya saki waccan, yayi meye yayi meye, bai taɓa tsayawa da mata ɗaya sun yi shekara 5 ba, kuma sannan yana da son mata, ya shine ya ce yana son waccan, shine ya ce yana son wannan, shine ya ce zai kula waccan, shine ya ce zai karɓi number wannan, shine ya ce zai acting da wannan, shine ya ce zai fim da waccan, shine ya ce zai waƙa da wannan. So irin wannan abubuwan sun dinga faruwa kenan, ko mu ce suna ta faruwa kamar yadda mutane suke ta faɗa, kuma kamar yadda a lokacin, in ba ku manta ba, jarumi Adam A. Zango har yawo aka dinga da shi dangane da cewa ai kaza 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 kaza, yana da aure sake. Idan ba ku manta ba, a lokacin har ma ake cewa wato wannan matar tashi ma zai sake ta. Idan ba ku manta ba, a wannan lokacin mutane da suke cewa ai ya furta wa Ummi Rahab kalmar cewa yana son ta, wasu kuma sun ce a'a, ba son ta ya ce yana yi ba, a'a, lalata zai yi da ita, wasu kuma sun ce a'a, ta ya nuna buƙatarsa ne ta ɓangaren lalata, ta ki amincewa, wasu kuma suna zance kai maganganu dai da yawa aka dinga yin su. In ba ku manta ba, a wannan lokacin da shi kuma Ali Nuhu ya fito social media yake maganganun cewa wato ya yi wa matarsa alkawari ba zai mata kishiya ba, kuma ba zai sake ta ba, daga ita ba ƙari, inda wasu ma masu irin roman baka suka ƙara da cewa wato ai ko mutuwa ta yi ba zai ƙara aure ba. Haka zalika ita ma ta yi alkawarin cewa ba za ta taɓa mishi abin da zai ɓata mishi rai ba, za su zauna lami lafiya ba tare da matsala ba, ba tare da samun saɓani ba. Gashi nan, in ba ku manta da ba, abubuwa da yawa sun faffaru barkatai waɗanda ba za mu iya cewa ga su ba. Idan ba ku manta ba, a wannan lokacin akwai mutane da yawa da suka dinga zazzagin Adam A. Zango. Shin kun san da wannan? Sannan idan ba ku manta ba, akwai waɗanda suka dinga ɗauko hotunan Adam A. Zango da hotunan Nafisa Abdullahi, inda suke cewa ai za su dace. Shin kun san da wannan? Sannan idan ba ku manta ba, akwai wanda suka dinga ɗauko hotunan Adam A. Zango da hotunan wato Zainab Indomie, suka dinga haɗawa suna cewa za su dace. Shin kun san da wannan? Sannan ba ku manta ba, akwai lokacin da mutane suka dinga ɗauko hotunan Adam A. Zango da hotunan Jamila Nagudu suke cewa za su dace. Kai, duk ma ba wannan ba. Shin kun manta lokacin da ake dinga terere da Adam A. Zango cewa Adam A. Zango ya yi wa Nafisa Abdullahi ciki? Ku manta da wannan lokacin? Idan ba ku manta ba, a wannan lokacin an yi maganganu ba ɗaya ba ba biyu ba, inda aka dinga terere da shi cewa ya yi wa Nafisa Abdullahi ciki, kaza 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 kaza. Maganganu suka dinga yawo a social media dangane da cewa ai Adam A. Zango ya yi wa Nafisa Abdullahi ciki. A matsayinta na wayayya, kuma a matsayin shi na wayayye, bai kamata a ce ya bari wannan abu ya fito ba, inda har wasu suke cewa ai Nafisa Abdullahi ta dage ba za ta zubar da cikin ba, tunda ya cikin ya girma, ai dole sai ya aure ta, inda wasu suke cewa ai ya amince zai aure ta, wasu suke cewa ai me ya ce ba zai aure ta ba, wasu suna cewa rigima tana kotu, wasu sun ce rigima tana gaban manyansu, wasu sun ce rigima tana gaban Ali Nuhu. Gashi nan dai aka dinga maganganu ba kai ba gindi, wanda babu wani wanda ka isa ka ce za ka same shi ya yi ma labarin daidai. Inda har wasu ma suka dinga karawa da cewa ai sun gan shi a wannan hotel shi da ita, ai sun sha gani zai ɗauke ta su fita ƙasar waje, kamar suna zuwa wai India, suna zuwa Dubai, suna zuwa Ghana, suna zuwa wato ƙasar Saudiya, wasu ma suka ce suna zuwa Amerika, suna zuwa Ingila, wasu suka ce in suka ga dama a Ghana za su haɗu, wasu suka ce in suka ga dama a Niger, wasu kuma suka ce in suka ga dama a gida Najeriya. Sun sha ganin su ai a ɗaki ɗaya a cikin hotel. Shin kun manta da waɗannan maganganun da aka dinga faɗa kan jarumi Adam A. Zango? Maganganu ne wanda duk wani ɗan social media ya riga ya san su. Sannan me da maganganun da aka bibiye su, da aka bi diddigin su, sai aka tabbatar da cewa ai shi Adam A. Zango ma bai ma san da wannan zancen ba complete.
Sannan aka tabbatar da cewa shi ita kanta Nafisa Abdullahi ita ma bata san da wannan zancen ba complete, kawai zance ake ta yi, ake ta terere, ake ta faffaɗa baƙaƙen maganganu a kansa. Shin kun san da waɗannan maganganun? Duk wasu maganganun nan suna ta faruwa. To yau kuma gashi maganganu sun fito cewa Adam A. Zango kaza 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 kaza, kuma sai ga yau an zo ana cewa Ali Nuhu zai auri wannan jaruma. Kai, maganganun dai suna da yawa, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sirrikan sirrin 'yan Kannywood.